Wata mata ta kawo min ƙara, ta ce, "Akar makalla, so nake mu rabu da mijina." Na ce, "Shekara ku nawa?" Ta ce, 18. Na ce, "Tenuwa ta gwamna kusan huɗu da rabi kenan." Shekara huɗu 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 sau huɗu 18, 16, ga biyu kuma, tenuwa huɗu da rabi kuka yi da shi. Na ce, "To yanzu meye dalilin da yake sa kuke so ku rabu?" Na ɗauko takarda, na ce, "Fara lissafa min su." Ta fara lissafawa, sai da ta lissafa abu shida sai ta tsaya cak. Na ce, "Ƙara." Ta ce, "Su kenan, malam." Sai na juya takardar, na ce, "To kuma gaya min a tsawon shekara 18 ɗin nan abin da ya miki na arziki." Eh, na ce, "Eh, ai dai duk shekara ta su ɗin ana tare." Na ce, "In kin manta, bari in lissafa miki. So nawa kuke abinci kullum?" Ta ce, "So uku." Na ce, "Uku uku sau 360 nawa?" Son ɗan Hizba ya ce, "Bari a kawo calculator." Aka buga uku uku sau 360 nawa ke kama? Sau 18. Domin ba a hutun cin abinci, ba Litinin, ba Alhamis, ba Juma'a, ba Asabar. Ba za a ce yau ana hutun cin abinci ba, kullum ne. In haya ake, kullum sai ka biya kuɗin, duk wata sai ka biya kuɗin haya ko duk shekara, in ba ka ba a fakin kayanka. In ba ruwa sai ka biya kuɗin ruwa, in ma da ruwan sai ka biya kuɗin ruwa, in ba wuta sai ka biya kuɗin wuta, in ma da wuta sai ka biya kuɗin wuta. Wani za ga yana ta ƙoƙari ya sa sola, ya sa inji, ya biya kuɗin wuta don a samu haske a gidansa. Ya kawo ruwa, ga wanki, ga tufafi, ga wane ne. Wannan dai na faƙa da Allah ya faɗa, duk kuɗin a nan suke tafiya. Na ce, "To yanzu dan Allah, wanda ya miki wannan, ya za ki ɗora sikelin wannan akan wannan?" Mu dawo su sabulu, mu dawo su tufafi, mu dawo da dinga lissafa mata abubuwa da yawa waɗanda duk bata yi inkarin su ba. Na ce, "To ba haka ake yi ba. Haƙuri za ki saboda abu uku. Na farko, kun yi 'ya'ya. Na biyu, kin yi shekaru. Na uku, yanzu ba ki da cikakkiyar lafiya da ƙuruciya. Idan kuka rabu, ba wanda zai zo ya ɗauke ki a haka." Na ce, "Kin ga zawarawa wajen 60,000 muka tantance, amma da kyar 1,000 suka samu miji. Kuma kowa ya zo sai ya ce shi fa zai zo da shekara 70 ko 60. Sai ya ce, "Akara makalla, aure nake so zan yi." Ce, "To masha Allah, akwai wata ya 55." Akara makalla. Da Allah, shi da yake 70, in aka kawo masa ya 55, bambancin su nawa ne? 15. Sai ya ce, "Akara makalla, kamar dai misali a ko kamar 20." Sai na ce, "Yau akwai wata ya 20 amma ya'yanta uku." Karmakalla, kamar dai ɗaya haka dai. Na ce, "To wallahi da shekaru da yawan 'ya'ya suna sababa mace matsala. Kin ga shi da ya ɗauke ki, ya ɗauke ki babu 'ya'ya, ya ɗauke ki babu tsufa, ya ɗauke ki da ƙwarinki, ƙwarinki ya ƙare, kin zazzage 'ya'yan cikinki. In kika fita yanzu, kafin ki samu daidai da shi sai kin samu matsala, ba ma ki samu ba, tunda ba kuɗi gare ki ba. Sannan na biyu, in ma kin samu wani, ba dole ne kuma halinsa ya fi na wannan kyau ba. Shi yanzu wannan kin gane inda yake daidai, kin gane inda baya daidai. To ganewar ya sa yanzu kin iya lissafa abubuwan da yake miki ba daidai ba guda shida, kuma guda shida nan ba su hana zaman ba. To ki haƙuri da matsalolinsa." Na ce, "Kin gane?"